Bello, wallahi na rena lissafinka, na rena tunaninka, sannan na rena lissafin gwagwarmayarka a siyasance. Dan Bello, bari in faɗa ma, da fari dai ni nakan yi goyon bayanka akan wasu abubuwa na alkhairi, domin yau kwana 2 da ya wuce na yi bidiyon da nake yaba ma kai da Abba Hikima akan wani ƙoƙari da kuka yi na bashin N-Power na maka federal government a ƙara kotu. Sai dai salon gwagwarmayarka da kake salon gwagwarmaya ne sam wanda bai kamata a ce mutum mai ilimi ba ne ba ma yake wannan salon gwagwarmayar. Dan Bello, kai ɗan gwagwarmaya ne, kana kiran kanka ɗan gwagwarmaya, sai dai baka da ilimin gwagwarmaya. A duk lokacin da ka zo za ka yi gwagwarmaya, musamman wannan gwagwarmaya ta Najeriya, ba wai condemning 'yan siyasa za ka yi gaba ɗaya ba, domin in dai ka ce za ka yi condemning ɗinsu gaba ɗaya, to ba za ka kai ga gacin abin da kake so ka ci ba. Sai dai ana ɗauko 'yan siyasan ne gaba ɗaya ka ɗora su a sikeli, ka ga waye dama dama, wanda mu muna ganin Kwankwaso shine dama dama a Najeriya, shi yasa ka ga har gobe muna bin shi, muna yin sa, sannan muna masa fatan alkhairi. Domin muna da yaƙinin a kaf Najeriya yanzu duk mutanen da suke ƙoƙarin shugabantar mu a Najeriya babu mutum wanda yake da dama dama irin Kwankwaso. Bulama Bukarti ya faɗa, Abba Hikima ya faɗa, sannan malamai da yawa ma sun faɗa. Wannan shine dalilin da ya sa ka ga muna bin Kwankwaso. Amma ka fito ka ringa condemning 'yan siyasa gaba ɗaya, duk da mun san akwai azzalumai, to ba salo ba ne na gwagwarmaya. Salo ne kawai na shirme, salo ne kawai na ka samu kuɗi ka ci gaba da tafiya ka bar wasu wawaye suna tunanin abin da kake gaskiya ne. Don haka Ɗan Bello, ka tsaya ka sake lissafi akan gwagwarmaya. Musamman ka ga ta bayan Kwankwasiyya, musamman Abba Gida Gida, mutane suna ganin yana aikin alkhairi a jihar Kano, sannan ka ringa ƙoƙarin condemning ɗinsa, ba yacce za a yi a gazgata ka.